Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan guri, kuma barkanmu kasancewa a watan Ramadan, 20 ga wata yau, insha Allah ta'ala. Ga mu a garin Billiri, a Correctional Center, Correctional Service, Nigerian Correctional Service, garin Billiri, gidan kaso kenan da ake faɗa a Hausa na Billiri, garin gidan gyaran hali na Billiri. Ga mu a ƙarƙashin karɓan wato baƙuncinmu na mai gidan gaba, Officer Y Musa ya zo kafin mu ƙaraso, ya fito ya jira mu, ya karɓe mu.
Y Musa.
A ranka ya daɗe, wannan tawaga ce daga garin Kumo, Akko Local Government. Akwai Masjidul Ansar akan bariki da muke gabatar da tafsiri a duk shekara a wannan gari na Kumo, yau shekara 24 muna gabatarwa. To alhamdulillah, kuma kusan duk shekara muna kawo ziyara. Abun farin ciki shine wannan gida naka shine gidan farko da muke zuwa, kuma ana karɓar mu hannu bibbiyu. Mamman manufar ziyarar shine mu zo mu gaida 'ya'yanka da suke wannan guri, abokanan zamanka, na sa abokananka ne, mu ma abokananmu ne. Mu gansu su gan mu, saboda mu yaye musu damuwa, kasancewa duk wanda yake cikin nan gidan wai ba a damu da shi ba. Gaskiya ba haka ba ne. To muna zuwa da kayan sutura, kayan sakawa, a sabulu, omo, magi, garin kwaki da butan alwala, duk abin da ya samu dai kawai. Shi abin na ɗan zumunci ne, ba wai ba mu da wadata, tunda abu ne na kawai dai zumunci na Ramadan. Mu zo mu ba su wannan don su ma su ji daɗi cewa ga wasu 'yan uwansu nan suna sane da su, kuma sun zo sun kawo musu ziyara. Da haka muna godiya akan wannan karɓa da kai mana, kuma ga mu yanzu a hannunka, ƙarƙashin kulawar baƙuncin mu yana hannunka, kuma za mu so a kai wa duniya bayani dangane da irin wannan maraba da kuke yi da karɓan baƙi haka wanda za su kula da mutanenku. Allah ya sa albarka, muna godiya, ranka daɗe. Bismillah.
Alhamdulillah, barkanmu da warhaka. Ina godiya ga Allah maɗaukaki bisa zarafin da ya bani ya kasance a cikin ƙasan Billiri. Ni ne mai suna Assistant Controller of Corrections Y Musa. Na shigo Billiri ga watan 17 ga watan Disamban da ya gabata. Ina godiya ga Allah maɗaukaki bisa zarafin da ya bani na da Sheikh Dr. Abdullah. Godiya muke, ranka daɗe Sheikh, ba abin da mu faɗa sai da Allah ya saka da tawaganka gabaki ɗaya. Kowane shekara muna ji ababen da kake yi a jihar Gombe gabaki ɗaya, ba Billiri kawai ba. Mun ji abin da ka yi a Cham, mun ji abin da ka yi a prison Tula, mun ji abin da ka yi a prison Billiri. Sai Allah ya ci gaba saka ma da alheri, kuma Allah ya ci gaba saka ma tawaganka da alheri. Duk abin da kuka niyya bari Allah Ubangiji shi kaɗai dai zai saka muku da alheri. Mun gode da wannan watan Ramadan da kuka tuna da mu. Gaskiya inda kuka yi ma prisoner a gidan na babu da kuka da sai da Allah ya saka ma, ranka daɗe. Mun gode Sheikh, mun gode Doctor. Allah ya saka da godiya. Masha Allah. Alhamdulillah.
To alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda muka saurari bayani daga shi Associate Professor Abdallah Usman Umar Gadon Kaya, wanda shine jagoran wannan tawaga tamu, mun tafo ƙarƙashin Center for Islamic Development a nan Kumo, wanda kamar yadda aka faɗa duk shekara mun saba mukan ziyarci irin waɗannan gurare, kuma alhamdulillahi abun da ya sawwaƙa wanda muka kawo abu ne wanda duk wanda Allah ya sa yana da rabo to yana samu, ba iya musulmi kaɗai ba, da musulmi da kiristan duka in aka tashi rabiya kowa za a raba masa daidai da daidai. To wannan abu ne na ƙulla zumunci da kyautata ɗan uwantaka a tsakanin al'umma, kuma kamar yadda shi dokta ya faɗa, a nuna musu cewa duk da suna cikin irin wannan gida amma akwai masu ƙaunansu a waje.
Wannan shine makasudin wannan ainihin ziyara da wannan alkhairai da ake yi. Muna fatan shi Dokta Allah ya saka masa da alkhairi. Hakanan shi ma mai gida Y Musa da yake karɓan mu, Allah ya saka masa, Allah ya ƙara taimako. Sauran ma'aikatan karan kai daɗe, Allah ya ba ku haɗin kai da fahimtar juna. Su kuma yaranmu da suke cikin waɗannan gidaje masu munanan hali, Allah ya gyara halinsu, don dama an ce gidan gyaran hali ne, Allah ya gyara mana halayensu. Wanda kuma tsautsayi ne ya kawo su, Allah ya musu mafita, Allah ya kare mu daga dukkan wata fitina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.